Sojojin Nijar sun sanar da daƙile yunƙurin Bazoum na tserewa zuwa Najeriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkanku da zuwa tashar AA Boka TV. Idan ya kuka fara ziyarta wannan channel, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Bari mu shiga kanin labaran namu. Sojojin Nijar sun sanar da daƙile yunƙurin Bazoum na tserewa zuwa Najeriya. Gwamnatin mulkin sojin Nijar ta sanar da daƙile wani yunƙuri na hamɓararren shugaban ƙasar Nijar wato Muhammadu Bazoum na tserewa daga gidan da ake tsare da shi a ranar Alhamis ɗin da ta gabata da shi da iyalansa. Kakakin gwamnatin sojin ƙasar Nijar, Kanar Manjo Ahmadu Abdurrahmani, wanda ya bayyana hakan cikin jawabin da ya yi wa jama'ar ƙasar ta tashar talabishin da kuma wanda aka wallafa a shafukan sada zumunta, na cewa Bazoum ya da shi da iyalansa sun tsere daga gidan da aka sa su na fadar shugaban ƙasa zuwa wata ƙasar, wato maƙociyar ƙasar kenan Najeriya. Shugaba Muhammadu Bazoum da shi da iyalansa sun tsara guduwa daga fadar shugaban ƙasar ne da misalin ƙarfe 3 na dare. Jami'in ya ce hamɓararren shugaban ƙasar Muhammadu Bazoum ya yi ƙoƙarin tserewa tare da iyalinsa da masu dafa musu abinci mutum guda biyu da kuma jami'an tsaro guda biyu, wanda ya ce wannan sun haɗa baki domin tserewa daga Yamai ɗin zuwa Najeriya. Shirin shiga Najeriya na shugaba Muhammadu Bazoum ɗin dai, Kanar Manjo Ahmadu Abdurrahmani ya ce matakin farko na wannan shiri shine na su fice daga cikin fadar shugaban ƙasa kewayen wurin inda wata mota ke jiransu, daga nan ne za a ɗauke su zuwa wani gida da ke cikin unguwar Cangareya, daga nan kuma su nufi wani wuri inda wasu jirage biyu masu saukar ungulu na wata ƙasar waje za su kai su birnin Kebbi da ke tarayyar Najeriya. Sanarwar sojojin ta kuma jinjina wa sojojin da harzuƙaƙƙu wajen wanda suka daƙile wannan yunƙuri da ya auku. Juyin mulkin ƙasar Nijar dai, shugaba Muhammadu Bazoum dai ya kasance tsare tun bayan da jami'an tsaron fadar shugaban ƙasa suka kifar da gwamnatinsa. Sun ce kuma za su ci gaba da garkuwa da shi tun ƙarshen Yuli. Lamarin ya yi sanadiyyar raba gari tsakanin ƙasar Najeriya da uwargidanta ta Faransa ta hanyar korar jakada da kuma sojojin ƙasar Faransa mutum 1,500 da ke yaƙi da ƙungiyoyi masu adawar jihadi a yunƙurin su na daƙile hare-hare a yankin Sahel. Ƙaddamar da bincike dangane da wannan guduwa da Bazoum aka ce zai yi. Tuni mahukuntan sojin suka sanar da kama waɗanda aka zarga da ƙissa shirin tserewa Bazoum bayan tsare shi da aka yi. Ana ci gaba da bincike da yadda za a yi a maganin wannan yunƙuri da ake na a sace Bazoum ko kuma ya tsere daga fadar shugaban ƙasa zuwa ƙasar Najeriya. Kar ku manta, idan kuka fara ziyartar wannan channel mai albarka na AA Boka, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa, ta inda idan mun ɗora sabon bidiyo za ku dinga samun sa kai tsaye. Tashar AA Boka tashar ku ce, sai mun haɗa bidiyon mu na gaba. Mun gode.